Mutane da yawa suna ta kira na ‘yan uwa, wasu ma abokan da'awa ne, dangane da abin da yake faruwa tsakanin ƙasar Isra'ila, Amerika da suka yi wa Iran taron dangi. To maganar da na yi, na san ba za ta yi ma wasu daɗi ba, musamman daga cikin ‘yan uwa ahalus sunna, cewa Saudiya ba su kyauta ba da suka ba da filinsu ana yaƙar musulmi. Ana ganewa? To me zai sa a ce haka? To, ƙungiyanci ko ɓangaranci abu ne da ba zai taimake mu ba. Allah ya umarce mu da faɗin gaskiya. Ko ba haka ba? Yanzu misali, ita Iran a tunaninka yaƙin nan da take yi ƙarya take yi, har ta ba da mutum mafi daraja a wurinta aka kashe shi, duk a ƙarya ne, a drama ne? Drama ce wannan? Jiya a Iran aka yi jana'izar yaro 180, yara 'yan makaranta da Isra'ila da Amerika suka kashe yara mata 'yan makaranta, yarinya 180, jiya aka yi jana'izarsu. Wannan ma drama ce? Ya kamata jama'a mu ji tsoron Allah. Idan kana magana aƙida, da mu da ɗan Shi'a babu sulhu, kuma ba ran da za mu daidaita sai ranar da ya daina zagin matan manzon Allah. Wannan shine sharaɗi. Sai ranar da ya daina cin mutuncin Abubakar da Umar. Wannan shine sharaɗi. Tsakaninmu da ɗan Shi'a babu daga ƙafa. Jama'a muna ganewa? Amma idan aka ce yau ana yaƙi tsakanin Amerika da Faransa, to za mu goya wa Amerika baya, domin Faransa ta fi su bala'i. A wajen ƙiyayya da musulmi babu ƙasar da ta kai Faransa. Ka je ka duba duk ƙasar da Faransa ta yi wa mulkin mallaka, duk wani alama da wani ɗan bishin musulunci sai ta kakkaɓe shi. Idan yau ana faɗa da Rasha da Amerika, za mu goyi bayan Rasha akan Amerika. Jama'a ana ganewa? Idan yau aka ce ana faɗa tsakanin Iran da Amerika, a tunaninka za mu goyi bayan Amerika ne? Haka ya yi daidai da hankali, bare ma ilimi, bare ma addini? Da wannan muka ce muna goyon bayan Iran 100% a kan faɗansu da wa? Da Amerika. Idan sun gamo wancan faɗa, sa dawo mu yi namu na cikin gida. Ko ba haka ba? Yawwa, kuma faɗan da ke tsakaninmu da Iran a yanzu dai ai ba faɗa ba ne na makami, faɗa ne na baki, hujja da hujja, ilimi da ilimi. Su kawo dalilin da ya sa suke cewa sahabbai ba mutanen kirki ba ne, mu kuma mu kawo dalilin da ya nuna mutanen kirki ne. Ai magana ce ake ta me? Ta ilimi. Ba magana ba ce ta mu kashe su ko su kashe mu. Ba haka abin yake ba, abin bai kai haka ba.
Jiya nake ganin shugaban ƙasar Nijar, akwai wata jiha Difa. Malam, kai baka san jihar Diffa ba ko? A ƙasar Nijar, jihar Diffa. Eh, daga kai iyakacin ka Maraɗi ko? Shikenan. To daga Maraɗin aka tashi daga Maraɗi za a tafi, za a dawo Zindar daga Maraɗi, sai an dawo Zindar sannan a tafi jihar Diffa din. Za ta kai kilomita kusan 600 nake gani ko ta wuce daga Maraɗi zuwa can. Jiya rundunar tsaron ƙasar Nijar ta farin kaya ta kama manya-manyan makamai, manya-manyan makamai, muggan makamai za a kai ma 'yan ta'adda da taimakon ƙasar Faransa. An kama wanda makaman yadda suka faɗa da an bari sun isa hannun 'yan ta'adda ba a gano su da wuri ba, to da Najeriya da Nijar ɗin kanta da kamar da Chadi ba abin da zai hana ba a sami yaƙin basasa ba. Amma Allah ya sa intelligence abin nan ɗinsu suka kama makaman, manya-manyan makamai, RPG, rocket launcher, wane ne, ga sunan da yawa. Yanzu saboda Allah kawai sai in ce dan shugaban ƙasar Nijar ba shugaban ƙasa na ba ne, abin da ya bai kyauta ba? Ai dole mu yabe shi.
Dole mu bashi credit, yayi abun ƙwarai, Allah ya saka mishi da alheri, ya ƙara kare shi. Akwai abin da ya faru a jihar Katsina. Shugaban jami'an tsaro na farin kaya na jihar Katsina, ina ganin shekaran jiya shi kuma ya gano inda ake kera bindigogi masu kama da na zamani a jihar Katsina, kuma suka je suka kama waɗanda suke kera wannan, suka kama makaman, suka kuma yi bincike a kansu, suka haɗa rahoto, suka miƙa ma gwamnati. Yanzu wannan shi shugaban tsaro na farin kaya na jihar Katsina, in mun yabe shi, ni ban ma san sunan shi ba, amma in mun ce abin kirki, da shi da kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna, na jihar Katsina, in mun ce sun yi abin kirki, shin saboda Allah mun ƙara musu ƙwarin gwiwa ne ko ba mu ƙara musu ba? To duk wanda ya abin alheri, wallahi in mun ji za mu faɗa. Ba wanda zai ce zai hana mu faɗin gaskiya. Da mu kwana a saman ƙasa, da mu kwana a ƙarƙashin ƙasa cikin kabari, ba ma wai a sel ba, wallahi duk ɗaya ne a gurin mu in dai akan gaskiya ne. Komai ko in zaka faɗi, faɗi gaskiya. Komai taka ja maka ta biya. Saboda haka muna fatan ya zama darasi ga al'umma a haɗa kai wurin faɗin gaskiya ba tare da jingina lallai da wata ƙungiya ba. An gane Hausan? Allah ya dace.
Shugaban ƙasa, mun yarda kai shugabanmu ne, mun yarda abin da ka faɗi matsayinmu na almajirai, ta wani ɓangare limaman masallatayya, mu wakilanka ne. Saƙon da ka bada a gaya mun faɗawa talakawa, talakawa sun ce ba su yafe ba, ni ma ban yafe ba. Ban yafe ba. Kuma ita tuba a musulunci tana da shari'a ma. To shugaban ƙasa ya ce a gaya maku, inda har ya yi muku wani laifi, inda har ya yi wani laifi, ku yafe mushi. Kun yafe? Kun yafe? Kun yafe? A'a, tsaya nan gurin kawai, ba a yafe ba. Eh, an riga an gama hai, ba wai za a sa bane, ai an tabbatar. A'a,